Mijina Sirri Na, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa. Da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mijina Sirri Na, littafi na huɗu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda Jan kazar ya yi gaban sa ya zage ya fara ci a bar shi ba tare da ya sake mata magana ba. Nan Nadiya ta sake jin ɗaci a ranta saboda halin ko in kular da ya nuna mata. Tana kallon sa ya gama cin kazar ya ɗauki juice ya sha ya miƙe. To, tashi mu je ki kwanta ko? Tashi ta ya bi bayan ta zuwa kan lafiyayyen Italian bed ɗin da aka kafa mata a cikin ɗakin. Wato ɗakin ta kuma ɗakin shi kuma ɗakin su. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin muka dakata ni da ku baki ɗaya ko? To yanzu sai mu wuce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, amma fa ku danna min. Ta. Karfe 8 na safe Nadiya ta farka, duk jikinta sai faman yi mata ciwo yake saboda gajiyar biki wacce ta haɗar mata da gajiyar da ya Kabir ya tara mata a daren jiya. Duba shi ta yi amma baya cikin ɗakin. Nan ta yunkura da ƙyar ta sauka daga kan gadon. Ta shiga toilet ta samu ta yi wanka ta fito, in ban da yunwa babu abun da take ji. Nan ta yi sallah ta shirya ta zauna ta yi tagumi tana jiran dawowarsa, amma shiru babu alamunsa. Ganin har ƙarfe 10:30 ta yi bai dawo ba, gashi tana jin tsananin yunwa, ya sa ta tashi ta je ta ɗauko guntun snacks ɗin da ya ci ya bari a daren jiya. Ta fara ci, tana ci tana hawaye saboda baƙin cikin rashin ganin ya Kabir. Ita abin da ya sa ta kuka ma shine ya san irin yanayin da ya tafi ya barta a ciki. Maimakon ya tsaya ya tarairaye ta, ya bata kulawa, ya taimaka mata, ya nuna mata soyayya kamar yadda kowace amarya take samu daga angonta. Washe garin ranar da aka kai ta, amma ita ya yi tafiyarsa ya barta, bata samu wannan kulawar ba. Sannan ko a cikin littattafan da take karantawa tana jin irin zumuɗin da angwaye ke yi tare da nuna amarinsa soyayya, amma ita san bata samu haka ba. Da haka da kuka ta gama cin snacks ɗin ta sha ta tashi ta fita tana tafiya da ƙyar. Gidan ta bi ta ga yadda aka tsara shi don kyau kam gida ya yi kyau, sai dai fatan Allah ya sa ta samu farin ciki mai ɗorewa a cikinsa. Ganin da gaske ya Kabir baya cikin gidan ya sa ta koma falo ta zauna, zuciyarta na mata zafi, tana tunanin ina ya tafi a lokacin, ko dai abinci ya tafi ya so mana. Nan ta zauna ita kaɗai har 'yan gidansu suka zo, su Walida da 'yan uwan mama. A nan ne ta ɗan sake ta ji daɗi. Ana jimawa kuma sai ga 'yan gidan su ya Kabir ɗauke da kulolin abinci. Mintuna kaɗan sai ga ƙawayenta su ma. Nan ta ji ta samu sauƙin damuwar da ke addabar zuciyarta. To, ma saurare. Sadiq namiji dai a kullum da koyaushe kun san shi da ɗan tsokaci. Ba komai yasa zan ɗan yi magana a nan gurin ba face yanayin yadda mutane suke ɗaukan gidan aure, especially ma mata, wanda subhanallah uzubillah abin da ba ma fata ya ƙara faruwa ya faru. Wata ma da girmanta da shekarunta sun fi shekara ma 10 da aure ta kashe aurenta saboda rashin soyayya irin na littafin Hausa. To ku sani ba fa kowacce ce za ta samu soyayya na littafin Hausa ba. Saboda shi so, ko in ce kula, yanayin mutum mutum ne. Wani ko yana son ka bai iya, ba zai iya baka wani kula ba. Wani kuma wallahi ko bai son ka, daga lokacin da damuwa ta same ka shi ma fa yana cikin damuwar. Amma ba wai sosai ba. Kun gane dai abin da nake nufi. To ba za ka taɓa gane hakan ba sai in ka yi mu'amala da mutane da yawa, wato daban-daban. In kana mu'amala, ba ku ji an ce ba na zaune bai ga gari ba? Duk lokacin da aka ce da mutum da kake mu'amala, to ai baka san yaya yanayin mutane yake ba. Saboda haka iyaye, ko in ce 'yan mata, sai a yi haƙuri. Duk abin da ya samu sai a yi ƙoƙarin ganin an yi, amma fa a tsaya da addu'a. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ba dole ba ne sai kin samu soyayyar da ake yi a cikin littafi a gidan aurenki. Saboda irin wannan yana ja matsala. Dan ni dai ganau ne ba jiyau ba, aure ya mutu, ta ce ya sake ta saboda baya nuna mata so irin na littafi. To kun ga kenan mu ne abun zagi a nan gurin. Saboda haka sai dai in ce Allah ya tsare kuma Allah ya kiyaye. Kuma 'yan mata sai kuma ku yi duba da tun daga lokacin da kuke tare da namiji, shin wani irin namiji kike tare da shi? In ya dace kuma kin ji kin yi na'am, shikenan sai ki ci gaba da addu'a a yi auren. Wani kuma ba za ki san haka ba fa sai kin shiga daga ciki. Nan ne za ki gane waye shi, turu ɗin shi. Wani ma a ranar farko, kamar yadda wannan baiwar Allah da ku ji yadda al'amarin zai kasance, sai ku kasa kunne, ko in ce ku bani lokacin ku domin jin yaya al'amarin zai kasance. Shi yasa kuma na ce muku Mijinta Sirrinta. Dalilin da yasa na kawo muku labarin kenan. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode sosai da ƙaunar da kuke nuna min, kuma na ji daɗi da wasu suke goyon bayana wurin in fayyace muku duk abin da ya shige muku duhu.
Duk da dai yanzu a dudunkule nake saboda wasu dalilai, amma fa za a fara warwarewa very soon insha Allah. Nan ta ji ta samu sauƙin damuwar da ke addaban zuciyarta. Gidanta cika yayi sosai da mutane, nan ƙawayenta suka sa ta ta sake yin wanka, ta sha kwalliya domin 'yan unguwa sai shigowa ganin amarya suke. Wuni guda cur babu Kabir, babu alamunsa, sannan kowa ko waya mai bai mata ba. Daɗinta ɗaya ta ji shine ƙawayenta da ƙannenta har dare suna suka kai mata gida. Sai duk da sallar isha'i sannan suka tafi, nan kuma tsoro ya tisa ta gaba, sa'ar ta ɗaya ma da akwai wutar NEPA. A tsorace ta ci gaba da zama a cikin gidan har ƙarfe 9 na dare, sai lokacin ta ji ƙarar mota, alaman ya Kabir ya dawo. Gaisuwa Tashi tsaye ta yi ta ƙarasa bakin ƙofar falon domin ta roshi, amma ko da ta je sai ta yi turus saboda ganin irin kallon da ya mata. "Ya Kabir, sannu da zuwa," ta ce da shi jikinta a sanyaye. "Yauwa," shine kawai abin da ya ce, ya bi gefe ya wuce ba tare da ya sake koda kallonta ba. Tamkar gonki haka Nadiya ta zama, sai ido da ta bi shi da shi. Abubuwa biyu ne suka ɗaure mata kai a halin yanzu. Na farko, fitar sassafen da ya yi, ko tashi bai bari ta yi ba, sannan tun da ya fita bai dawo gidan ba sai yanzu. Sannan yanzu ma da ya dawo babu fara'a, babu magana mai daɗi kenan. Da saninsa ya tafi ya barta, ya yi biris da ita, ko waya bai yi mata ba, ya ji yadda ta wuni. Tun da ya fi kowa sanin a cikin yanayin da ya tafi ya barta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da ta iya furtawa. Ta je kan kujera ta zauna, hawaye na ta faman ambaliya akan kumatunta. Tunani ɗaya take, Allah ya sa ba irin wannan mummunan zaman za su yi ita da ya Kabir ba. Burinta ɗaya, Allah ya sa ba zai sauya mata daga ya Kabir ɗinta mai santa, mai ƙaunarta, mai damuwa da ita a koda yaushe ba. Kukan zuci ta ci gaba da yi har na tsawon wani lokaci, nan ta tashi ta bi shi cikin ɗaki. Ga mamakinta a kwance ta same shi yana ta faman daddanna wayarsa, wadda da alama ma chatting yake. A ɗan nesa da shi ta zauna tana kallon shi. "Ya Kabir, lafiya kuwa? Yau ka tashi tun sassafe ka fita baka dawo ba sai yanzu." "Lafiya lau," ya amsa mata a taƙaice. Ɗan shiru ta yi na wani lokaci sannan ta sake magana. "Ya Kabir, ga abinci can na kawo maka?" "Ke, da Allah ki ƙyale ni, idan kina iya jin yunwar, ai zan faɗa miki, haba da Allah. Ke wace irin yarinya ce, kin wani tashi kin sani a gaba da surutu. Kin tambaye ni ina na tafi da safe, kin kuma kina sake min wani nonsense questions." Binsa da kallo kawai Nadiya ta tsaya yi saboda yadda ya fituttuke yana balbala mata masifa kamar wacce ita ta watsa masa wuta. Ko a mafarki aka ce mata ya Kabir zai yi haka ba za ta taɓa amincewa ba, amma sai gashi a zahiri ta gani. "Allah ya baka haƙuri ya Kabir," ta faɗa idan ta cike da ƙwalla. Tashi ta yi ta wuce ta je ta ɗauki zani ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito ta zauna. Ta zo ta shirya ta saka kayan bacci ta kwanta. Bata sanya adadin lokacin da ya kwashe yana chatting ɗinsa ba. Yau ma kamar jiya haka ta sake tashi da ciwon jiki, jikinta duk yayi tsami, amma ko da ta duba gefenta sai ta ga wayan babu ya Kabir, babu alamunsa. Zama ta akan gadon tana tunani, to wannan wace irin rayuwa ce? Dama haka auren yake? Miji san ba zai zauna a gidansa ba tare da matarsa ba? Nan da nan hawaye suka fara zubowa daga idanuwanta. Ita sai yanzu ma ta gane dalilin mama da kullum idan ta tashi yi mata faɗa akan aure take ce mata ta yi haƙuri, domin gaba ɗaya auren babu komai a cikin sa face haƙuri. To dama wannan shine haƙurin? Share hawayenta ta yi ta tashi ta ɗingisa zuwa cikin toilet, ta yi wanka ta fito ta yi sallah ta shirya ta tafi falo. Gidan babu komai na abinci sai ko ɗanyen ɗanye, sannan gas ɗin ma ba a ɗuro ba, gashi babu kalanzir idan risho ta ce za ta kunna. In ban da yunwa babu abin da take ji. Tana zaune a falo ta ga an kawo wuta, nan ta je ta jona electric cooker. Ta ɗora Indomie ta dafa, ta zo ta falo ta zauna ta ci. Tana gamawa ta tashi ta gyara gidan ta sake yin wanka. Tana ɗaki tana kwalliya ta ji sallamar 'yan gidansu, nan ta tafi cike da murna domin su Walida ne da sauran 'yan biki suka zo yi mata sallama. Saboda yau a yau za su tafi. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, nan ta hana su Walida tafiya, ta ce sai yamma. Ta yi hakan ne saboda tana son ta rage wa kanta zaman kaɗaicin da za ta yi. Daidai lokacin sallan azahar su ma ƙannen Kabir suka zo gidan. Nan suka zo mata da abun da Daidai lokacin sallan azahar su ma ƙannen Kabir suka zo gidan. Nan suka zo mata da abinci, wainar shinkafa da miyar agushi, wai in ji mama. Ita dai Nadiya ta san ta yi sa'ar uwar miji, amma a bisa dukkanin alamu ba ta yi sa'ar miji ba. Nan suka wuni da su Fati da su suna ƙannenta. Sai magariba sannan suka tafi, ai kuwa su ma tafiya ta shiga damuwa domin gidan tsit yake, sai ita kaɗai ƙwal kamar mayya.
Yau ma kamar jiya ya Kabir ba shi ya dawo gidan ba sai da misalin ƙarfe 10:30. Lokacin Nadiya har bacci ya ɗauke ta akan kujera, tana zaune ta kifa kanta akan hannun kujera da take kai. Sai da ya fi minti 20 da dawowa sannan Nadiya ta farka, nan tsoro ya sake kama ta domin duk a zatonta bai dawo ba, amma kuma tana jiyo kamar motsi a cikin ɗakinta. Tashi ta yi ta nufi hanyar ɗakin tana magana, "Waye?" Shiru ta ji, don haka ta saɗaɗa ta shiga. Tana shiga ta ga ya Kabir ne yake tsaye. Yana tsane jikinsa ya fito daga wanka. "Ya Kabir, kai ne ka dawo ashe?" "Ni ne," ya bata amsa. Sanin yadda suka yi jiya ya sa ta yin shiru, bata sake yin magana ba. Nan ita ma ta je ta yi wankan, ta shirya, ta yi kwanciyanta. Tunani ne ma mai zuciyarta saboda gaba ɗaya ma ya Kabir ya bata mamaki, bata taɓa tsammanin cewar irin wannan rayuwar za su yi da shi ba. Ita a zatanta irin rayuwar soyayya da ake rubutawa a cikin littafin Hausa za su yi, ashe abun ba haka ba ne. Sai yanzu ta gane cewar rayuwar da take karantawa a littattafai ta sha bamban da abun da ke faruwa a zahiri, amma ita bata fahimci hakan ba sai yanzu. Da waɗannan tunanin ne bacci ya awon gaba da ita. Kasancewar ta samu ta isasshen bacci yasa ta tashi da wuri domin ta riga Kabir tashi. Sallah ta yi ta zauna tana karatun Alkur'ani mai girma har ya Kabir ɗin ya tashi. Gaishe shi ta yi bayan ya idar da sallah, nan ya ce ta ɗora masa ruwan zafi, ta ce babu gas kuma babu kalanzir. Fita ya yi can sai gashi da gas ɗin da kayan ti ya zo ya ajiye mata, nan ta je ta kunna wuta ta dafa masa ruwan zafin, sannan ta dafa ruwan ti. Wanka ya fito ya sha ti ɗin a karo na farko da ya ci wani abu a gidan. Yana kammalawa ya kaɗe rigarsa ya fita, bai sake waiwayar gidan ba, hatta kayan miya sai aikowa ya yi. Jollof ɗin taliya da shinkafa ta yi ta zuba a food flask ta ajiye, ta je ta yi wanka. Tana fitowa ta ji wayarta nan ƙara yana ƙara, nan ta gama mace murna sosai ta shiga yi, ta ɗauka suka gaisa, nan mama ta haɗa mata ta haɗa ta da su Walida da su Amir suka gaisa. Sai da suka gama gaisawa da kowa sannan mama ta koma gefe. "Nadiya, ai babu matsala dai ko? Naji tun da aka kai ki baki kira ni ba, sannan baki kira abbanki ba." "Eh mama, wallahi wayar ta wace babu kuɗi." Ɗan dam mama ta yi sannan ta ce, "To shikenan. Ina Kabir ɗin yake? Ko ya fita?" "Eh, ya fita mama." "To shikenan. A yi ta haƙuri dai Nadiya, kin ji? Zaman aure ɗan haƙuri ne, Allah ya baku zaman lafiya, kin ji?" "Amin mama." Nadiya ta faɗa tana hawaye domin ita yanzu sai take jin cewar rayuwar gidansu ya fi ta gidan miji daɗi. Domin da a gida ne da tuni yanzu tana can cikin ƙannenta, ‘'yan uwanta suna wasa da dariya, wani lokacin ma har da mama da abba a cikin wasan, amma nan gashi ta zo rayuwarta a takure. Sai da suka jima da mama suna hira sannan suka yi sallama, ta ajiye wayar ta zauna a gefen gado. Ta sha kukanta ta ƙoshi, ta share hawayenta, ta soma shiryawa lokacin ba a fi ƙarfe 2 na rana ba. Tana gab da kammala shirinta ta ji ƙarar shigowar text, nan ta ɗauka ta duba, tana buɗewa ta ga mama ce ta turo mata katin waya har na 1000. "Allah sarki mama," ta faɗa idonta cike da ƙwalla. Falo ta koma bayan ta yi sallah, ta jona kayan kallo ta kunna ta fara kallo wata tasha. Tunowa da ta yi cewar tana karantawa a cikin littattafai tana jin irin yadda mata ke kulawa da mazajensu ya sa ta ɗaukar wayarta ta kira wayar ya Kabir. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ta ji ya ɗaga. "Hello Nadia." Jin ya ambaci sunanta ya sanya ta mamaki domin a da ‘'yan mata na yake kiranta, amma yanzu ta dawo Nadia. "Ya Kabir, kana ina ne?" "Ban gane ina ina ba. Sai ka ce wani yaron ki zaki wani tambaye ni ina ina. Menene? Me zan yi miki?" Jikinta ne ya fara rawa saboda jin masifar da yake mata. "Babu komai, dama dai bugawa ne in ji lafiyarka." Bai sake bata amsa ba ya katse wayar kit. Har a lokacin da ya kashe wayar jikinta rawa yake domin faɗa yake yi mata bil haƙƙi da gaskiya. Tagumi ta yi tana riƙe da wayar ta gagara ko da motsi, tana tunanin yadda ya Kabir ya zama a halin yanzu. Wuni ta yi a cikin damuwa, abinci ma bata iya ci ba saboda ita kaɗai ce. Masu zuwar mata ma yau babu wanda ya leƙo ta, don haka ta wuce. Haka ta wuni sukuku har dare, wai sai wurin ƙarfe 10 ya Kabir ya dawo. Sannu da zuwa ta yi masa, ta je ta kinkimo abincin da ta dafa ta kawo masa. "Ya Kabir, ga abin ke kin ci?" "A'a, kai nake jira." "To dan me zaki jira ni? A gidanku mahaifiyarki tare kika ga suna ce da mahaifinki? Na ce a gidanku haka ake yi? Kar ki sake jira na akan cin abinci. Idan kin dafa kayanki ki ci kawai, ba sai kin jira ni ba, kin gane?" Tsallake abincin yayi ya wucewarsa zuwa cikin ɗaki ya bar ta sakare tana hawaye. Jan abincin ta yi ta ɗan tsakura a plate ta fara ci tana hawaye har ta gama. Washe gari da sassafe ya ce ta je ta dafa masa ruwan wanka zai fita. Nan ta shiga kicin ta ɗauki ashana kenan ta hango wani murgujejin ɓera Nan ta yadda ashana ta yi ɗaki da gudu domin tana tsananin tsoron ɓera. Menene? Ya Kabir, ɓera ne a cikin kicin ɗin. Akan ɓeran zaki fasa dafa min ruwan wanka? Ke wace irin sakarya ce? Mara sanin abin da ya kamata. Look, kin gani fa ba zan ɗauki wannan sakarcin nan ba. Sakarcin banza da wofi kawai. Batirin ya shige doko ƙofar yana ta bala'i. Falo ta koma ta zauna ta zaune. Tana zaune ya fito cikin shirinsa na fita, ya saka kai ya fice, ko kallon ta ma bai ba. Bin bayan shi da kallo ta yi, sannan cikin damuwa ta ce, "A dawo lafiya." Bai amsa mata bai karasa ficewa. Haka Nadiya ta zabga tagumi tana tunanin makomar rayuwarta. Cikin wannan hali suka yi sati 2, ko da yaushe idan Kabir ya sa kafa ya bar gidan da safe baya dawowa sai ƙarfe 10 na dare. Tun da aka yi bikin su ba su taɓa zama da Nadiya sun yi hira ta minti 1 ba, sai dai idan har faɗa zai yi mata. Ko da yaushe ita kuma tana ƙoƙarin nuna kulawarta a gare shi domin tana yi masa waya ta ji yadda ya wuni. Wani lokacin ya ɗauka ya yi tsaki, wani lokacin kuma ya ki ɗauka ma. Tana zaune ta ci kwalliya, amma gani ɗaya za ka yi mata kasancewar akwai abin da yake damunta. Ya Kabir ya shigo lokacin ƙarfe 5 na yamma, abinci ta kawo masa ya zauna ya ɗan ci. Ya tashi ya shiga cikin ɗaki. Wayarsa da ya bari a falo ne ta soma ƙara, nan Nadiya ta ɗauko da niyyar kai mishi. Ai kuwa sai gashi ya fito. Bautar wayar yayi ya fara yi mata faɗa. "Uban waye ya saki ki ɗaukar min waya, eh? Dan me zaki taɓa min waya? Kar ki kuskura na sake ganin ki kin taɓa min wayata." Yana gama wuce fu ya koma ɗaki. Mintuna kaɗan ya zo ya wuce ya bar gidan. Daga nan bai sake dawowa ba sai ƙarfe 11 na dare. Haka rayuwar Nadiya da ya Kabir ta kasance, ko da yaushe babu daɗi tsakaninta da shi, babu kulawa, babu magana mai daɗi, babu tausasawa, babu nunawa soyayya, babu komai, babu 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 baɗilahu. Kullum cikin yi mata faɗa yake, idan ta kira shi a waya ya hauta da faɗa, idan bata ci abinci ba ta jira shi yayi ta zo ya dinga mata faɗa, har suka ɗebe watanni 2 da bikinsu a haka. To mai saurare, a cikin watanni 2 nan Nadiya bata da wani labari mai daɗi wanda za ta bayar dangane da rayuwar aure. Ko kaɗan bata san daɗin aure ba sai saɓanin haka. Kasancewar bata cikin kwanciyar hankali yasa ta rame ta ƙanjame ta koma wata filinkinkin da ita, domin kullum cikin kuka da damuwa take. Lokacin da ta kai kimanin watanni 3 babu kaɗan mama ta zo mata. Tsayawa mama kawai ta yi tana kallonta saboda ganin irin yadda ta rame ta zabge. Ita mama da a tunaninta za ta zo ta iske Nadiya ta yi ƙiba ta haɗa jiki, amma sai ta ga a saɓanin haka. Sai dai bata yi magana ba domin ta yi zaton ko dai har Nadiyan ta soma laulayi ne. Nan maman ta kusan wuni a gidan, amma abun mamaki har ta taho bata ga Kabir ya koma ba. Duk sai bata kawo komai a ranta ba saboda ta san irin soyayyar da ke tsakanin Kabir ɗin da Nadiya. A cikin satin da mama ta zo, ita ma maman su ya Kabir ta zo ta ga gida. Sosai maman shi ke son Nadiya domin har kayan makulashe ta kawo mata irin su alawar madara, gullisuwa, tsami gaye, yashin majina, kai yashin Madina. Ai ni ne na kawo mata ai. Hanjin ligidi da dai sauransu. Haka dai ta kawo mata su gashi nan cikin leda na biba. Bata jima da yawa ba ta tafi. Tun daga nan Nadiya bata sake ganin kowa na gida ba sai dai mamanta kullum tana kiranta su gaisa da ita. Sannan ta haɗa ta da ƙannenta su gaisa. Haka kuma duk satin duniya sai mama ta turo mata da kati na 1000 ko na 750. Dama shi ya Kabir babu ruwan shi da batun wayarta ko wani abun buƙatar ta, kullum da safe da zarar ya kaɗa rigarsa ya fita sai dare. Haka Nadiya ta ci gaba da zaman haƙuri, zaman da babu komai a cikin sa face damuwa da ɓacin rai, har ta ɗebe watanni 6 lokacin da ya kai ta gidansu sau ɗaya. Haka ita ma ya kai ta ta gaida mamanta sau ɗaya. Daga nan sai dai su Walida su zo su mata weekend su wuni, shi yasa har burin zuwa weekend take domin Abba yana kawo mata su. Duk ranar da suka zo wuni take cikin farin ciki, shi yasa ma bata barin su su tafi sai dare yayi. Cikin wannan yanayi Nadiya ta fara amai wanda a bisa dukkanin alamu na laulayin ciki ne. Kabir ko a jikinsa babu abun da ya dame shi. Lokacin ma da ya shigo ya iske ta tana aman, kallon ta ya ce, "Ke ciki ne da ke ko?" Daga nan bai sake magana ba yayi tafiyarsa ya wuce cike barta tana faman kwarara amai. Satin ta biyu tana zazzaɓi a tafe, daga ƙarshe dai zazzaɓin ya kwantar da ita. Nan ya ɗauke ta kai ta asibiti, likita yana duba ta ce ciki ne da ita na wata 2. Ga mamakinta sai ta ga yana murna har da bawa likita tukuici. Daga nan ya ɗauko ta suka dawo gida bayan ya biya ta Bayan ya biya ta kasuwa ya siya mata fruits su lemo da ayaba da makamantansu. Tun da suka dawo gida kuma ya rage faɗa da masifar da yake yi mata, ya fara ɗan kula da ita. Komai ta ce tana so baya ƙi, shi yasa lokaci ƙanƙani ta yi kyau ta yi ƙiba saboda hankalinta ya ɗan fara kwanciya saboda mijinta ya fara nuna mata son. Yanzu abu ɗaya ne ke damunta, shine wayar da ya Kabir ya tsiri yi a cikin kowane dare. Ko da yaushe ta buɗe idonta sai ta jiyo shi yana waya. Kusan kwana yake yana yin waya da wadda bata san ko wace ce ba. Baya ga haka kuma kowace safiya ta Allah sai ya fita da sassafe yana tafiya inda bata san ko ina ne ba. Wannan dalilin ne yasa yau ta ɗaura aniyar tambayar shi inda yake zuwa. Tana kwance a falo ya shigo. Lokacin misalin ƙarfe 9 na safe, a kusa da ita ya zauna, nan ta yunkura ta tashi da ƙyar. "Ya Kabir, wai ina kake zuwa da sassafe ne?" "Nadiya, Shamsiya nake zuwa nake kaiwa makaranta. Nake Shamsiya nake zuwa nake kaiwa makaranta. Baki santa ba ko? Yar kanwar mama ce. To shine aka kawo ta gidanmu don ta yi karatu." "Amma ya Kabir, fi sabilillahi sai kai ne zaka dinga kai ta makarantar? Kullum fa da ƙarfe 6 kake fita. Haba dan Allah, gaskiya ne dai wannan abun yana bata min rai." Miƙewa ya shiga cikin ɗaki bai yi magana ba. Nan ran Nadiya ya ƙara ɓaci domin ta gane cewar tsakaninsa da Shamsiyan akwai wani abu. Tana ganinsa ya zo ya sake fita bayan ya yi shirin ofis. Tagumi ta zabga ta yi shiru. Wayar ta ce ta soma ƙara, nan ta ɗauka ta ga baƙuwar namba ce. "Assalamu alaikum." Daga ɗaya ɓangaren aka amsa sallamar, tana jin muryarsa ta gane shi ne, ko ba kwa ba face ya Kamal ɗan gidan wan mama wanda suke zaune a garin Tofa. Nan suka fara gaisawa cike da zumuɗi domin rabonta da shi tun tana JSS lokacin da yake zuwa gidansu hutu. Allah ya haɗa jininta da shi sosai. Hira ce ta ɓarke tsakaninsu, nan ya fara tambayar ta ya rayuwar auren nasu tsakaninta da ya Kamal. Babu ɓoye-ɓoye, sannan a yanda take jin zuciyarta san ba za ta ji sauƙi ba har sai ta amayar da abin da ke cikin zuciyarta. Don haka ta fara zayyane masa damuwarta tun daga washe garin ranar da aka kawo ta har yau. Haƙuri Kamal ya fara bata cike da tausayinta. "Nadiya, ki haƙuri, ki ɗauki dangana, sannan ki sani komai na duniya mai wucewa ne, sannan babu abin da yake dawwama a duniya. Daɗi baya taɓa dawwama, haka shi ma wuya da damuwa ba sa dawwama. Farin ciki baya dawwama kamar yadda baƙin ciki baya dawwama. Ki saka wa rayuwarki cewa ibada kike yi domin zaman aure ibada ne. Haka kuma a bayan kowane tsanani to da akwai sauƙi. Haka Alƙur'ani ya sanar da mu. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da yi ma mijinki biyayya, kar ki gaji sannan kar ki daina. Ki ɗauka cewa bautar Allah kike sannan aljanna kike nema. Kin san kuwa samun aljanna ba abu ne mai sauƙi ba. Dole sai an sha wahala, sai an shiga damuwa. Haka kuma kamar yadda baki taɓa faɗa wa kowa ba sai ni, to ki yi haƙuri ki sake daurewa, kar ki faɗa wa kowa wannan magana domin sirrinki ne, ke da mijinki ta shafe ki. Kin ji?" "Na ji ya Kamal." Nan ya ci gaba da bata shawarwari, akalla sai da suka shafe awanni yana yi mata nasiha game da bata haƙuri tare da tausar zuciyarta akan ta ci gaba da jurewa game da haƙuri. Ko babu komai ta ji daɗin shawarwarin da ya Kamal ya bata tare da bata haƙuri, domin ita abun yana damunta. Ka samu ma wanda ka faɗawa har ya baka haƙuri, ai daɗi zaka je ko da bai baka komai ba. Nan ta ci gaba da renon cikinta da yake tare da ita. Shi kuwa Kabir bai fasa halin shi na daka sammako ya fita da sassafe ba, wai Shamsiya yar uwarsa yake kaiwa makaranta. Sannan ga wayar dare da ya kware akan kamar gauro mara iyali. Juyi Nadiya ta yi, nan ta jiyo muryarsa ƙasa-ƙasa a falo yana maganganu a hankali wanda daga ji wayar tasa yake. Yunkurawa ta ta tashi da ƙyar ta fita falon, nan ta hango shi kwance cikin kujera kamar ba dare ba. Sai wayarsa yake. "Ya Kabir." Juyowa ya tare da katsewar yana cewa, "I will call you back later." Tashi yana kallon Nadia tamkar zai hauta da duka. Haka ya buɗe babin masifa ya fara, "Menene? A cikin tsohon daren nan zaki wani zo kina kira na? Me zan yi miki? Ba tambayar ki nake ba? Na ce uban me zan miki? Wannan wani irin rashin mutunci ne? Da rana ba a bar mutum ya huta ba, haka da daddare ma ba za a bar shi ya huta ba. Haba ya Kabir, yanzu me zafi da zaka fara faɗa da daddaren nan? Ni idan ni ce na ɓata maka rai ka yi haƙuri. Gani ne abin da kake yi bai dace ba, sannan bai kamata. Ya za a yi ni ka baro ni a cikin ɗaki sannan ka zo nan ka zauna kana waya? Idan wayar za ka yi ai sai ka yi da rana tun kana waje, amma kawai sai ka dawo cikin gida." Katse ta yi cikin wata iri da tsawa, "Ke, karki kuskure ke min iya yi, kin gane ko? Ke ce ma za ki fara tsara min yadda zan rinka gudanar da rayuwata? Saboda ga ki uwata ko? To bari ki ji." Bai karasa ba ya ga ta riƙe cikinta tare da faɗuwa a ƙasa. Nan da nan ya ga ta fara mukurkusu, jini yana bin ƙafafuwanta. Iya tashin hankali kam ya tashi.
Domin yana matuƙar son cikin da ke jikinta. Nan ya shiga ruɗu da gudu. Da ƙyar ya iya ƙoƙarin ɗaukar ta kai ta cikin mota, ya nufi asibiti da ita wanda yake can gaba da su kaɗan. Cikin wani ɗaki aka saka ta, nan likitoci suka yi ca a kanta suna duba ta. Daga ƙarshe dai sun ji suna ji suna gani babu yadda za su iya, cikin da ke jikinta ya zube. Kabir ya yi matuƙar baƙin ciki lokacin da ya ji cewar cikin ya zube. Nan ya zauna a cikin asibitin har gari ya waye, sannan ya tafi gidansu. Ya je ya sanarwa da maman shi, hankalinta tashi. Mama ta bi shi zuwa asibitin bayan ta saka Aisha ta haɗo wa Nadiya tea da sauran kayan karyawa. Tun da maman shi ta je, ita ce take kula da Nadiya domin tana matuƙar son ta, ko kaɗan ba ta son damuwarta, shi yasa kullum cikin yi mata hidima take. Ƙarfe 8 daidai ya je ɗauko Aisha da Shamsiya zuwa asibiti. Ita Nadiya sai yau ta ga Shamsiya, domin a komai ta san ta yi wa Shamsiya nisa, amma da yake namiji ba ɗan goyo ba ne, shine ya Kabir yake neman fifita Shamsiya a kanta. Ke ki iya bakinki. Nan suka yi mata sannu, mama ta taimaka mata ta tashi, ta haɗa mata tea, sannan ga farfesun kayan ciki da soyayyen kwai ta bata ta ci, ta koma ta kwanta. Sai da wurin ƙarfe 11 sannan ya je gidan su Nadiya ya faɗa mata. Nan mama ta ruɗe ta shirya ta tafi asibiti, amma da ta je sai ta ji hankalinta ya kwanta saboda ta samu maman Kabir na kula da Nadiya. Ita Nadiyan ma lokacin bacci take. Nan su maman suka shiga gaisawa tare da jajantawa juna al'amarin. Kwanan Nadiya 8 a asibiti aka sallame ta bayan an yi mata wankin ciki. Nan maman Kabir ta ce maman Nadiya ta tafi da ita gida tunda likitoci sun ce ta ɗan samu hutu banda aikin wahala. Ita dai abin da ya sa ta ba za ta tafi da Nadiya gidanta ba, ta san idan sun je ba za ta sake kaman gidansu ba. Amma idan a gidansu ne za ta fi sakewa. Nan maman ta yadda suka tafi da Nadiya. Bayan sun biya ta gidanta, sun je sun ɗaukar mata kayan sawarta. Komawar Nadiya gida ba ƙaramin kwanciyar hankali ta samu ba, domin cikin sati 2 ta yi ƙiba, ta yi kyau, jikinta ya dawo saboda mamanta tana matuƙar kula da ita. Sannan babu abin da take daga kallo sai kallo, ta ci abinci ta kwanta, aikin kenan. Gashi yanzu babu damuwa, babu ɓacin rai, BP ɗinta ma ya hau ya sauka yanzu. Babu abin da yake ta yi, ko mama ta gani tana aiki, idan ta ce za ta taya ta sai ta ƙi, sai dai ta zauna ta yi ta kallo. Idan kuma su suna sun dawo daga makaranta su yi ta hira suna sa ta dariya, domin suna nan har yanzu da halinsu na sa'insa. Idan yamma ta yi kuma Abba ya dawo, to ba zai shigo ba haka kawai ba, sai ya taho da Nadiya wani abu, ya dawo tauma da Nadiya na wani abu na kwaɗayi. Yana dawowa kuma za su tattara su koma falonsa, hatta abinci tare za su haɗu su ci a wurin. Ana ci ana hira, shi yasa Nadiya ta samu ta gwammace gwara ma rayuwarta gida sau dubu da ta gidan aurenta. Lokacin ya Kabir ma yana zuwa duba ta lokaci zuwa lokaci, sannan yana kawo mata abubuwan buƙata wanda ba za a rasa ba. Har Nadiya ta ƙaraci zamanta a gidansu ta fara shirin komawa gidanta, bata taɓa faɗawa mama matsalarta ba ko kuma damuwarta ba, duk da ta san tana cikin damuwa, sannan babu wanda ya fi cancanta da jin damuwarta sama da mahaifiyarta, wato uwarta. Amma bata taɓa sanar da mama ba, ta san ita babu wani jin daɗi ko farin ciki ƙwaya ɗaya da za ta iya faɗawa wanda ta samu a gidan aure. To ina daɗin ma yake auren da ko amarci ba a samu an yi ba? Matsalolin rayuwa suka taru suka yi masa illa. Watan ta 2 a gidansu sannan ta koma gidan Yaya Kabir bayan Abba ya ba ta kuɗi har 50,000 ya saka mata a cikin akawun, ya ce idan tana da damuwa sai ta ɗauka ta yi amfani da shi. Tunda ta koma gida Yaya Kabir ya samu abun da ya missing, shi kenan suka dawo 'yar gidan jiya. Baya zama a gida, idan ya fita tun safe sai dare, baya zama su yi hira da ido. To bai zauna a gidan ba ma bare ma su hirar. Wai cikin dare, fita sassafe, kai Shamsiya makaranta. Ita dai Nadiya kawai zama haƙuri take, nan ta sake rarramewa, don ma dai ya Kamal ɗan uwanta yana kiranta a waya ko da yaushe, yana kwantar mata da hankali. Da haka kwanaki masu yawa suka shuɗe, nan ta sake samun wani ciki ta fara laulayi. Ganin hakan ya sa ya Kabir fara bata ‘yar kulawa saboda cikin da yake jikinta. Kamar wancan lokacin, yanzu ma ta yi ƙiba ta yi kyau saboda hankalinta ya ɗan kwanta. Sannan kuma fitar da yake da sassafe zuwa kai Shamsiya makaranta a halin yanzu ya daina.
Waya tsakar dare ce dai har yanzu yana yi. Daga mamanta har maman shi kowacce na taka muhimmiyar rawa wurin ganin sun bata kulawa, domin kullum cikin yi mata aikin kayan daɗi suke har haɗowa su turo mata. Haka kawai za ta ga maman shi ta aiko Aisha ƙanwar shi ta kawo mata abun kwaɗayi, ko kuma ta ga Amira ƙanwarta mama ta aiko ta. Yanzu ba ta da damuwa sosai saboda shi ma ya Kabir ɗin ya rage masifar da yake mata. Nan hankalinta ya kwanta, ta yi kyau sosai, kowa ya ganta yanzu ya san ta samu hutu, ko in ce ta samu kwanciyar hankali akan da, ko in ce kuma saɓanin da. To, shin wannan kwanciyar hankalin zai ɗore ko ba zai ɗore ba? Shin wannan kwanciyar hankalin na wannan cikin ne ko kuma na me? Na san dai na shi ne, amsar da za ku bani kenan. Saboda haka ni dai bana da abin da zan ce sai in ce muku sai mun haɗa littafi na gaba don jin wannan amsoshin. Saboda haka mu je. Mijina Sirri Na littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai.